A yanzu zan so ne in haskaka mana dangane da wasu mas'aloli masu muhimmanci waɗanda da su ne zan rufe darasina na yau insha Allahu ta'ala. Waɗannan mas'aloli kuwa su ne wasu ƙa'idoji ne dangane da abin da ya shafi maganganun nan da na yi. Idan aka ce fahimta alƙur'ani da fahimta fassara alƙur'ani ta hanyar kawo alƙur'ani ko ta hanyar kawo sunna ko ta makamantansu, to akwai wasu abubuwa waɗanda malamai na ilimin usulul tafsiri suke cewa lallai ne kuma a yi taka tsantsan a dubi waɗannan abubuwan. Daga cikin waɗannan abubuwan shine na farko yana komawa zuwa ga al'ususul muta'allaqa bir riwaya, abubuwan da suke da alaka da riwayar bayanan da za ka yi na tafsiri. To akwai inda ake buƙatar ka natsu, akwai kuma abubuwan da suke al'ususul muta'allaqa bi ad-diraya. Abu na farko shine ka kiyaye mukhalafatul qur'anil karim. Duk wata fassara da za ka ɗauko ta wadda za ta zama kuma ita fassarar ta saba wa alƙur'ani, to ka nisance ta. Kamar ka zo ka ce ai ka gano da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa atimmul hajja wal umrata lillah, abin da Allah Maɗaukakin sarki yake nufi ku cika ziyarar kaburbukan waliyai da kuma sauran musulmi ga Allah. A ƙarƙashin haka sai ka ce don haka a cikin ƙur'ani babu wata shari'a mai sunan hajji. To wannan tafsirin ka sai a ce ya saba ma alƙur'ani, don haka riƙe abinka, ba a buƙatar shi. Da za ka ce ai ka gano cewa ma'anar zakka shine tsarkin zuciya, ba wai ɗiban dukiya a bayar ba, to sai a ce wannan fassarar taka ta saba wa alƙur'ani, ba a buƙatar ta. Da za ka ce ka gano cewa ma'anar sallah a cikin alƙur'ani ana nufin cewa ai ka yi addu'a. To waɗannan fassarorin da na kawo misali a kansu su ne ake kira tafsirul batiniyya. Tafsirul batiniyya su ba sa kiran abinsu tafsirul batiniya, suna kiran shi at-tafsirul ishari. Sai su ce shi alqur'ani bai bayyana abin karara ba, ishara yake yi, amma su ne da suke da ilimi na baɗini, Allah yake musu mukashafat, yake buɗe musu wasu abubuwa da baya buɗe wa sauran jama'a, su kaɗai suke gano irin waɗannan abubuwa. To a nan tagwaye ne su waɗannan sufaye da 'yan shi'a. 'Yan shi'a sai su ce ai da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa izbahu baqara, to Aisha yake nufi da baqara. Yu'minuna bil jibti wat taghuti, sai su ce ai al jibt shine Abubakar, at taghuti shine Umar. To duk ire-iren waɗannan fassarori tunda sun saba wa alqur'ani ba za a ɗauke su ba. Sannan abu na biyu da ya kamata ka tsaya kai nazari shine mukhalafatu sunnatin nabawiyya. Duk fassarar da kai sai ta saba wa sunna annabi sallallahu alaihi wa sallama. Misali yanzu mu'tazila din can cewa suke duk inda sallah take raka'a biyu ce kawai, babu wata sallah raka'a huɗu. Duk sallah raka'a biyu ce, azhar, la'asar, magariba, isha, asuba, sallar juma'a, kowace sallah a duniya sai su ce raka'a biyu ce. To yanzu wannan fassara ta saba wa sunna ko? To ba za a ɗauke ta ba. Sa'an nan sai kuma mukhalafatu sababin nuzuli. Ga yadda ainihin bayanin sababin saukar aya yake nunawa, kai kuma sai kai dawa ka kawo wata magana daban, to ba za a ɗauki wannan ba. Sannan mukhalafatu tarikh, sai ka fassara alqur'ani fassarar da ta zan ta saba wa tarihin da duk musulmi ba su da ainihin shakka a kai. Kamar ka ce a duniya ba a taɓa yin wani mutum mai suna Fir'auna ba, babu. To kaga wannan ya saba ba abin da tarihin Qur'ani ya tabbatar. Sannan sai kuma at-ta'nu fi sihhati naqli tafsiri. To idan muka dubi waɗannan mas'alolin na farko jama'a, suna bayyana a wurare kamar haka. Na farko, saba wa alqur'ani. Idan fassarar ka ta saba wa alqur'ani ba za ainihin a yadda da ita ba. Na yi muku misali akan wannan, shine waɗannan ayoyi waɗanda na buga muku misalai akai a ɗazu da yake cewa walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Wani ya zo ya tambayi Sayyidina Ali kamar yadda ne muku ishara a ɗazu, ya ce inda gaske ne ma'anar wannan, me yasa kafirai suke ainihin yaƙan mu kuma suke nasara a kanmu, su karkashe mu? Sai Sayyidina Ali ya ce matso kusa. Da ya matso sai ya ce ka karanta ayar da ta zo ainihin wato kafin wannan ayar da Allah yake cewa fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamati walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila.
Wannan ba shine ƙirjin ayar ba. Ƙirjin ayar shine fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama. To yanzu nan da yake cewa fallahu yahkumu bainakum yawmal qiyama, da ya ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila, tsakani da Allah me ya kamata ka fahimta a nan wannan azawar? A lahira babu yadda za a yi kafiri ya zama sama da musulmi, amma a nan duniya in ya faru, to wannan kuma wani abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki bai lazimce cewa haka ba za ta faru ba, da gwargwadon yadda sakacin musulmin suke ko kuma da gwargwadon yadda Allah ya so ya jaraba su. In ba haka ba, ba Allah ya ɗora kafirai akan sahabban manzon Allah ba lokacin da aka je Uhud? To yanzu sai ka ce kenan Qur'ani yayi tufka da warwara? Amma a ranar lahira ba zai yiwu musulmi suna jahannama kafirai suna aljanna ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Ina fata an gane. To kun ga wannan yana ɗaya daga cikin ainihin misalan waɗanda duk sadda irin wannan fassarar taka ta zo a halin ta saba wa Alƙur'ani, to gaskiya saboda Allah a wannan halin ba za ainihin a karɓa ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. To haka idan muka tafi gaba, abin da ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama dangane da fassara da kai, sahabbai ba za su karɓa ba. Imam Muslim ya ruwaito wani hadisi, wata mata, sahihin hadisi ne, wata mata ce mijinta ya sake ta saki ɗaya suka koma, saki na biyu suka koma, saki na uku sai ya ɗan aiko mata da 'yan kuɗi 'yan kaɗan, sai ta rena, ta tafi tana bakar magana kaza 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 kaza. Aka je wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ai tun da saki ya kai uku ba haƙƙin ya baki abinci, babu haƙƙin ya baki wurin zama. Ma'ana in kuna tare da matarka ka sake ta yau, to kai za ka bata abinci, za ta zauna a gidanka, ko kuma ka samar mata wurin da za ta zauna. In saki na biyu ne haka, amma in na uku ne, yau da ka sake ta yau za a kwashe ina ta ina ta ta tafi gidansu, aure ya kare a tsakaninku. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunta. Sai ya ce ai wannan abin da ya aiko miki ma kyautatawa ne kawai, amma ba dole ba ne. Ana nan sai zamanin Sayyidina Umar sai matsala ta faru. Sayyidina Umar bai san wannan hadisi ba, sai ya ji labarin wannan maganar matan nan ta faɗa, sai ya aika mata ta zo. Tana zuwa sai Sayyidina Umar ya ce ke ki saurara, ba za mu bar ainihin wato Alƙur'ani saboda ke ba, saboda maganar ki. Mai yiwa ma ya zama maganar baki kiyaye ta ba, kin manta ta daga yadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ainihin gaya miki. To a nan maksudin mu a nan na kawo wannan maganar ba shine lallai ya zama Umar ne da gaskiya ko ita ce da gaskiya ba, amma abin da ake so ka gane, sahabbai suna da taka tsantsan kar a zo da wani abu wanda ya saba abin da suka ginu a kai na sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tare da cewa a wannan halin haƙiƙanin al'amari matan nan ita ce ta zo da abin da yake shine daidai, domin wanda aka saukowa da Alƙur'ani yana sane da waɗannan ayoyi da suke hukunta cewa askinuhunna min haithu sakantum min wujdikum, amma kuma tare da haka ya ce la sukuna laki wala kiswa, ba abinci, ba wurin zama, ba sutura, ba komai, ba za a yi miki komai ba. Annabin da kanshi ya faɗa mata haka tare da ya san da waɗannan ainihin ayoyin. Kaga kenan ta zo da wani ƙarin ilimi ne akan abin da Sayyidina Umar bai sani ba. Wannan kenan. Sannan muka ce kada al'amarin ya zama ya saɓawa sababin nuzul. Idan aka ce aya ce gashi ta shahara, yanzu misali ɗauki aya fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi, duk inda kuka fuskanta a sallah nan ma fuska Allah ne. Sababin saukar wannan aya shine sallar nafila. Sallar nafila dalilin saukar ta kenan. Dan haka idan sallah kake ta nafila kana tafi akan abin hawa, in ka ci gaba da sallar ka duk inda wannan abar hawa ta fuskanta, in dai sallar nafila ce, to fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi. To yanzu kaga sababin saukar ta zai taimaka mu fahimci me? Mu fahimci a nafila ne, nafila da ake yin ta akan abin hawa. Idan ka ɗauko wannan iya ayar ka ce ai tunda Allah ya ce fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi, duk inda kuka fuskanta nan ma fuskar Allah ne. Dan haka mutum ya tashi sallah ya ce ai ba inda za a ce sai mutum ya fuskanci alƙibla, zai iya fuskanta ko ina. Yanzu wannan aya ce ko ba aya ba? Aya ce, amma kaga sababin saukarta zai taimaka a fahimci ma'anarta ko? To in ka zo da wani abu wanda ya saba wannan sababin, To za a samu tufka da warwara, domin wannan ayar in aka bi zahirinta, to yanzu a Najeriya da yammacin Afirka za a iya kallon yamma a yi sallah kenan, za a iya kallon kudu a yi sallah, tare da cewa idda kawai ya halatta a kalla shine gabas. Idan jama'a sun gane wannan, al-Imam Suyuti, bari ku ji abin da yake cewa. Yake cewa: wa masala Suyuti li khuturati al-jahl bi asbab an-nuzul bi qawlihi ta'ala: fa aina ma tuwallu fa thamma wajhu Allah. Wa qala: fa inna law tarakna wa madlul al-lafzi laqtada anna al-musalli la yajibu alayhi istiqbal al-qibla safaran wala hadaran. Idan muka bar duban sababin da yasa wannan ayat ta sauka, da shi kenan sai mu ce mai sallah ya kalli ko ina, wa huwa khilaful ijma'i. To wannan kuma ya saba abin da musulmi suka haɗu akai. Falamma urifa sababu nuzuliha ulima annaha fi nafilati safari. Da muka gano sababin saukarta, sai muka gano ashe a sallar nafila ce wadda ake yin ta a halin tafiya, aw fi man salla bil ijtihadi, ko kuma mutumin da ya zo zai yi sallah sai ya rikice ya kasa gane ina ce alƙibla. Da ya ainihin tashi sai ya fuskanci idda zuciyar shi ta natsu, sai ya yi sallah. Da ya fuskanta ya idar da sallah, sai aka gano cewa idda ya fuskanta nan ashe ba nan ce kibla ba. Sai a yi mishi hukunci da cewa fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi, tunda ba da ganganci ba ne, iyakar ƙoƙari ne mutum yayi. Wa bayanu aw fi man salla bil ijtihadi wa bana lahu al khata ala ikhtilaf ar riwayat fi zalika. Daga baya sai gano cewa idda ya fuskanta yayi sallah nan kuma ba nan ce alqibla ba. Riwayoyi sun zo da wannan, kuma riwayoyi sun zo da waccan sababin nuzul din. Dukkan su me suke nuna mana? Kowanne ɗaya yana taimakawa wajen aiwa ayar kyakkyawar fahimta. Sallah ce ka zo za ka yi ta karasa ina ce alƙibla, duk inda ka fuskanta zuciyarka ta natsu. Daga baya ko an gano ba nan ne alƙibla ba, sai a ce maka fasamma wajhullahi. Ko kuma nafila ce kake yi a halin tafiya akan dabba ko abin hawa, sai ta karkata da kai idda ba alƙibla ba, sai a ce da kai fa aina ma tuwallu fasamma wajhullahi. To me ya taimake mu muka fahimci haka? Shine sababin nuzul. To a nan ne malamai suka dage wajen rubutu dangane da littattafai akan sababin nuzul. Shi kanshi al-Imam Suyuti ya rubuta asbabun nuzul, al-Imam al-Wahidi ya rubuta sababin nuzul, al-Imam Ibn Hazm ya rubuta sababin nuzul, sannan kuma al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya rubuta littafi shi ma sababin nuzul. Sai dai nashi littafin ya kai matuƙa wajen faɗaɗawa, amma kaico abin da ya faru bai kammala littafin ba sai Allah ya ɗauki ran shi. Allah ya gafarta mishi. Don haka ku yi ƙoƙarin gano ma'anonin surori da ayoyi na haƙiƙa ta hanyar gano menene ya sa ta sauka, tare da cewa shahararriyar magana ce ana cewa al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sababi. Wannan magana gaskiya ce, amma kuma a wani wuri daban take. Amma nan abin da ake cewa akwai ayoyi a ƙur'ani waɗanda faufau in baka koma dalilin zuwansu ba, ba za ka taɓa fahimtar su ba. Yanzu idda Allah ya ce innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da kiran ƙarya da sharri jama'a ce daga cikinku. Yanzu idan masu sauraron tafsirin ka suka ce ala gafarta malam, da suwa ake? Sai malam ya ce Allah ya ce daga cikinku ne. Suka ce a malam ce to abin da Qur'ani ya ce kenan, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, jama'a ce daga cikin ku. To amma yanzu in aka zo da hadisi sahihi cikin Musnadul Imam Ahmad da Sahihul Bukhari wanda ke bayyana cewa wannan aya na magana ne dangane da taruwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama waɗanda munafukai ke cuɗuwa a cikin ku. Ashe usbatun minkum ɗin nan da Allah yake magana, tarin munafukan nan waɗanda suke shiga su saje cikin sahabbai su ne ake nufi. Yanzu kaga ayar ta kwantar da hankali, an gane ba da sahabbai take ba, ba su ne suka zo da kiran ƙaryar ba, da suwa take? Da munafukai. To balle kuma a ce da mu ne waɗanda muka zo baya baya saboda muna saurare. Idan babu sababin nuzul jama'a, lallai za a shiga rikici ainihin mai yawa. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. To sa'an nan akwai wata babban matsala kuma wadda ya kamata ita ma a tsaya ainihin wato a yi bincike dangane da ita a cikin ainihin wannan babi. A wannan babin da muke magana shine al'ususul muta'alliqa bid-diraya, Abubuwan da suka shafi kuma gogewa da ƙa'idoji na ilimin tafsiri, nan kuma ana so ka lura mukhalafatul lughatil arabiyya. Kar ka sake idan ka kai ka komo game da Qur'ani, hadisi, maganganun salaf, tabi'ai da makamantansu, in ka tsallaka harshen larabci kuma, to nan kuma kaka saba wa abin da yake zahirin larabci ne. Tunda baka da fassara da Qur'ani, daga Qur'ani, baka da fassara daga hadisi, baka da fassara, to kar ka zo ainihin ka saba wa abin da yake larabci ya tabbatar da kaza a larabci ga abin da ake nufi, sai ka zo ka ce ai sam wannan abin ba haka ake nufi ba. Kamar misalin da na kawo da Shi'a suke cewa ai da Allah madaukakin sarki ce inna Allah ya amurukum an tazbahu baqara, Allah na umarninku ku yanka saniya. Duk ɗan islamiyya da babban malami da duk dictionary in aka ce bakara me ake nufi? Saniya, malu. Haka ne ko ba haka ba? Sai ɗan Shi'a ya zo ya ce maka ba saniya ake nufi ba, Aisha matar manzon Allah ake nufi. Inna Allah ya amurukum an tazbahu Aisha. Man alladhi sarrafa hadhihi al-dilala al-lughawiyya min al-baqara ila as-sayyida Aisha? Menene ya kawar da wannan daga larabcin zalla saniya sai a ce maka ba saniya ake nufi ba, sai a ce Aisha ake nufi? Kana da dalili na Qur'ani, kana da dalili na sunna, kana da dalili na fassarar magabata. To lallai ne jama'a ku gane wannan. To kun ga a nan sai kun je kun goge game da harshen larabci. In ba haka ba galibi ta hanyar larabci suke bullowa suke wa mutane wa yau. Yanzu ba kwa ganin hadisin ajin, hadisin ajin da ke magana akan dunkule hannu in an zo tashi, hatta a lugancen aka zo za a fassara shi lugha irin ta sahabbai, abu ne wanda yake a zahiri. Me yasa suka siffanta haka? Mutumin da ke matsar kullu in ya zo haka yake matse hannun shi. Abin da yasa Abdullahi dan Umar kenan ya ce annabin ya zo tashi sai ya dunkula hannun shi kamar yadda mai matsa kulli take yi. So ashe kaga wannan bai saba wa yanayin lugha da tsarin lugha din ba. To amma sai mutum ya zo ya ce maka a an ce kamar yadda tsoho ke tashi. To kamar yadda tsoho ke tashi, tsoho fa ba shi da kaifiya ɗaya dangane da yadda yake tashi, da gwargwadon gajiyawar shi da galabaitar shi a tsufa. To yanzu wace irin guda ɗaya za mu daga ciki kenan? Ko kun fahimci wannan da kyau? Wani tsohon in zai tashi haka zai daddafa hannayen, wani haka zai caccokala hannayen, wani kuma yaya zai yi? Wani sai ya yunkuri kamar zai birgima sannan ya yunkura ya tashi. To ashe menene madlulin hadisin? Dole ne a koma madlulin lugha wanda yake fa'idantar da abin da ya sa sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa haka. Sannan akwai wata mas'ala mai matuƙar muhimmanci wadda ya kamata masu tafsiri su kula da ita. Ita ce ishtimalu tafsiri ala ma yukhillu bi maqamil anbiya'i wal mala'ika wa ismatihim. Dukkan wani tafsiri da ka gama fassara aya sai aka ji daraja annabawa ta rushe, to fassara ka ƙarya ce, ba daidai ba ce. Ba wani tafsiri wanda zai kai ga zubar da mutuncin annabawa. Kamar wannan tafsiri da suke kawowa cewa ai Annabi Sulaiman ne, annabi ainihin wato Dawud ya tura Oriya sarkin yaƙi ya je, sai wai sai cewa sauran sojoji to ku tura shi gaba gaba, in aka je dan a samu a kashe shi. Wai saboda Annabi Dauda ya hau saman benen shi sai ya hango wata tsaleliyar mata a gidan makwabta, sai aka ce matar waye? Sai aka ce ai matar kwamandan ka ce Oriya. Sai ce to bari a shirya yaƙi a tura shi dan a kashe shi, shikenan shi kuma sai ya aure ta. Yanzu wannan yayi daidai da daraja annabawa? Bai daidai da daraja annabawa ba. Amma kun ga haka suke karanta mutane a tafsiri, haka suke karanta mutane a tafsiri. Sai sa wani dattijo mai ban mamaki wata ran da ya karanta ya karanta ya ce kai wannan kisa jama'a ku yi mini haƙuri, ni ma dai ban sanya aka yi na kawo muku ita ba, kai kai na janye muku ita. Shi ma kawai Malam Isa Waziri a Kano da kanshi da ya gama karanta sai ce kai wannan kai kai jama'a na janye ta, ni ma ban sanya aka yi na kawo ta ba. Saboda ta zubar da daraja annabi irin annabin Allah, Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Ina fata an gane. To lallai ne sai ku yi taka tsantsan. Hakanan duk wata fassara wadda za ta naƙasa darajar wani mala'ika, kamar kissa Haruta da Maruta.
Ita ce inda tafsirin mu za mu tashi gobe in Allah so, na muciya da muke a cikin Sabilur Rashad. Kissa Haruta da Maruta, yadda suka faɗe ta, wata irin mummunar kissa ce wadda take rugurguza Alƙur'ani baki ɗaya. Ƙur'ani da ya zo da labarin cewa mala'iku la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Wai laifi suka yi wa Allah, mala'iku ne wai suka yi wa Allah laifi. Kaji tun farkon kissar da suka yi wa Allah laifi shine sai Allah ya kai su don ya azabtar da su a can ƙasar ainihin garin Babila ta Iraki. Daga nan kuma suka haɗu da wata ainihin karuwa, suka je suka yi mata ciki, ta je ta haihu. To suka rasa yadda za su yi don ainihin rufin asirinsu, asirinsu ya rufu, suka je suka yi kisan kai, suka je suka sha giya. Ka ji fa, mala'iku kuma sun yi laifi, wai kuma an kai su ne punishment fa, kuma daga can suka yi kisan kai, suka yi zina, suka sha giya. Waɗannan ƙissoshin, Allah ya ji ɗan Malam Bakar Gumi da gafara. A bugun shi na farko na tafsirin Raddul Azhan wanda aka yi a Darul abin nan al-Arabiyya ta Beirut, da ya zo a fakaice sai ya karyata kissar. Sai in ka iya larabci, a fakaice da ya zo sai ya ce ma ɗin nan, sai ya ce ba mausula ba ce, nafiya ce. Wa ma unzila alal malakaini, ma ɗin ba mausula ba ce, ma'anarta kuma ba a saukarwa da wasu mala'iku komai ba a Babila masu suna Haruta da Maruta. Malam ya bayyana a fakaice, in ka iya nahawu, cewa ma ɗin nafiya ce ba mausula ba, an rusa kissar. Da tafiya ce tafiya sai malam ya ga kamar ba a fahimta ba, dan yana jin masu tafsirin Najeriya su ne suna sake kawo kissar, kaga duk nahawun su ba su fahimci me yake nufi ba. Da ya zo karara a ƙasa sai ya ƙara shafi, sai ya tsaya yayi bayani akan cewa wannan kissa ƙarya ce. To za ku ji abin da wannan Taqiyuddin Hilali zai ce kenan. Ice tare da cewa wasu malamai sun ce wannan ma mausula ce, sun tabbatar da kissa a fakaice kenan, sai ya ce amma a ƙashin gaskiya wannan ma nafiya ce, ba a saukar da waɗannan mala'ikun ba, a ma yi wannan kissa ba, ƙarya ne, babu abin. To yanzu wannan irin kissoshin kun ga sai kun yi taka tsantsan da su. To asalin abin da ya rinka faruwa, akwai darasi da zan ɗan zo in yi mana mako mai zuwa kaɗan wanda akan makarantun tafsiri da na ce insha Allahu za ka ji akwai wasu malamai ne cikin tabi'ai waɗanda sukan je su zauna suna hira da Ahlul kitabi akan wasu kissoshi na Ƙur'ani. Garin haka ne suke dawowa in suna tafsiri suke fesa musulmi wannan guba. Don haka za mu kawo su a san yadda za a yi taka tsantsan da maganganun sun an ji su. Da an ji maganar wannan ta saba wa Qur'ani ko sunna ko kuma ta taba mutuncin annabawa, to sai a kau da ita. Dan Allah ɗauki kissan nan da suke kawa da suke cewa wai Annabi Ibrahim sadda aka ɗora shi akan majaujawa aka jefa shi cikin wuta. To da za a jefa shi sai mala'ika ya zo ya ce mishi, kana da buƙata? Ya ce wai in a wurinka ne dai bani buƙata. To sai a wurin waye? Ce sai a wurin Allah. Ya ce to ka roki Allah ɗin mana. Sai kuma ya ce hasbi min su'ali ilmuhu bi hali. A tunda Allah ya san halin da nake ciki, to ba ma sai na tambaye shi ba. To yanzu wannan maganar ƙarya ce, ta saba ma Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ba mu labarin Annabi Ibrahim yana addu'a ko baya yi? Tun daga Suratul Baqara, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Sannan karanto surar shi sukutun da guda cikin Alƙur'ani, rabbi inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharrami rabbana liyuqimu sala faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkuruna. Wannan addu'o'i ne Annabi Ibrahim ya a cikin Alkur'ani. To sai aka kawo wannan kissa da take cewa Annabi Ibrahim ya ce ai ba ma sai ya roƙi Allah ba, domin roƙon Allah ma kamar yana tuhumar Allah bai san halin da nake ciki ba sai na faɗa mishi. To kun ga yanzu wannan kissa tana me? Tana rugurguza abin da Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani ko? To ɗauko kissa ta gaba wadda tun muna yara muka tashi muka ji malaman tamsiri suna karanta ta a ƙasar nan, cewa Annabi Ibrahim saboda tsabar biyayya da yake wa uban shi, ana ɗora mishi tallan gumaka, yana yawo yana cewa waye zai sai abin da ba zai amfanar da shi ba sai dai cutar da shi. Wai malaman turmi sun zo gina daraja iyaye ne ba su sani ba, sai suka rusa daraja Annabi Ibrahim.
Ba a buƙatar sai an kawo ƙissar ƙarya kafin a gane iyaye na da daraja, domin Allah ya saukar da ayoyi masu nauyi game da tabbatar da darajar iyaye. Wa wasainal insana biwalidayhi husna. Allah ya ce mun yi wa ɗan adam wasiya, mun ja wa ɗan adam kunne kyautata wa iyaye. Duk inda Allah Maɗaukakin sarki ya magana wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, sai ce wa bil walidaini ihsana. Waɗannan ayoyin sun isa mu yi wa'azi da su game da falala da darajar biyayya iyaye, da kuma cewa dole ne a bi su, sai dai in sun saba wa dokar Allah. Fa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa. Allah ya ce in suka nemi kai shirka to kar ka yi, amma fa sai ya ce duk da haka ka kyautata musu. Ubanka in ya fi kowa shirka a duniyan nan, to in yana buƙatar riga kana da hali ka ɗinka mai, yana buƙatar kaza za ka yi mishi, to wannan. Amma in ya ce shirka ba za ka yi ba, sabon Allah ba za ka yi ba. To Annabi Ibrahim da ya rugurguza gumaka shine kuma zai dawo yana tallar gunki? To yanzu wannan kissa ta zubar da daraja Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To duk wata fassara da zaka kawo in ya zama akwai ire-iren waɗannan abubuwan, to ka kauce mata. Sa'an nan sai kuma me? Sai mukhalafatul waqi'. Abin da yake haƙiƙanin al'amari kowa ya san shi, gashi sai wata kissa sai ta zo sai ta ƙaryata maka. Misali jama'a, yanzu sihiri gaskiya ne ko ƙarya ne? Abin da muke nufi shine sihiri akwai shi a duniyan nan ko babu? Akwai sihiri. To sai ka je kai wata fassara da ita fassara sai ka gano cewa sihiri ƙarya ne, sai a ce to ƙur'ani da hadisi dukkansu sun tabbatar da cewa sihiri akwai shi a duniyan nan yana faruwa, sai dai musulunci bai yarda da shi ba. Ƙur'ani kuma ya zo mana da nau'i biyu, akwai sihirul haqiqa, akwai kuma sihirul takhyil. Sihirul haqiqa shine Allah ya ba da labari a cikin suratul baqara, raba miji da mata. Ana yin asiri a ga an raba miji da matar shi. Shin wannan waƙi'i ne, akwai shi ko babu? Akwai. Ana yin asiri a kashe mutum ko a raba shi da gari ko a tarwatsa shi ko a kaza. Kaɗai abin da ake so ka gane shine wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillahi. To su masu musun sihiri abin da suka kasa gane kenan, shi sihirin ba zai ci ba sai inda izinin Allah. To in Allah ya ba da izinin fa, sai zama ashe sihiri ya zama kamar sauran rashin lafiya ce, wadda wani zai taka kwalba ba za ta yi mishi komai ba, wani kuma ya taka fa sai ta ainihin yi mishi. Ashe Allah ne bai ba da izini a can kwalbar ta rauni ba, don haka sai ta soke shi, amma sai ga ya zare ta kuma shikenan sai take wurin ba komai. Wani kuma da ta dan taba shi sai jini ya fito. Don haka sihiri gaskiya akwai sihirul haqiqa, sannan akwai sihirul takhyil, shine sihirin saharatu fir'auna, shine Bahaushe yake kira rufa ido. Allah ya ce saharu a'yunan nasi wastarhabuhum waja'u bi sihirin azim. Suka sihirce idanun mutane waɗannan 'yan dabo na fir'auna. Igiyoyi ne suka jefar, amma sai mutane suke ganin waɗannan igiyoyin sun zama me? Sun zama macizai. Haka yanzu sai a ga mutum yana tafiya a kan ruwa, sai a ɗauka cewa a kan ruwa ne yake tafiya, ba a kan ruwa ba ne, idanuwanku ya sihirce. Sai a ga mutum ya jefa buzu, ya ɗare buzun, the flying mat. Duk ƙarya ne, idanku ya rufe. In aka samu wani mumini yana karanta ayatul kursi sai a ga gaskiyar al'amarin. Shi yasa Bahaushe ya yi fassara ta gari da ya ce rufa ido. Abin yana nan yadda yake, amma idan aka sihirce. To yanzu wannan jama'a, idan ka ce kai ka gano cewa sihiri ƙarya ne, maita ƙarya ce, to sai a ce a'a, sihiri akwai shi, maita akwai, duk waɗannan rufa ido akwai, sai dai musulunci bai yadda da su ba. To dukkan tafsirinka wanda ya ƙaryata waƙi'i, abin da yake tabbas ne, kamar me? Kamar Ka'aba. Sai mutum ya ce ya bincika a cikin tafsirin Alƙur'ani ya gane babu wani abu da ake nufi Ka'aba. To sai a ce a'a, Ka'aban nan musulmi sun je sun ganta, waɗanda ba su ganta ba ma yanzu an ɗauko musu hotonta sun gani. To yanzu wannan tafsiri naka ya saba waƙi'i, to ba za a yadda da shi ba. Ko kun fahimci wannan da kyau jama'a? To a nan ne Lallai in aka bullo ta nan to za a rugurguza maƙaryata da yawa. Mutum ne kuna zaune da shi a cikin soro a anguwar Madabo a Kano ko a Kundila ko a makamantan haka, yana biya muku karatu, kawai sai ku ga yana muku haka, wai ku matsa, ku matsa, yana muku haka, yana muku ishara da hannu. Sai can sai ku ga yayi shiru, bayan awa guda sai ku ji ya numfasa, sai ce Ka'aba ce ta zo tana kewaya ni. Ka'aba ta zo tana kewaya ka all the way from Makka? Ya Sheikh, hadha kadhib wa zur wa buhtanun. Ma'ana Ka'aba tafiya ake ana kewaya ta, kai ta taho Hamma Dabo ta zo ta kewaya ka? A to ƙarya kake yi. Ko kuma ana cikin limanci sai ku ga mutum ya matsa baya ya yi reverse, wai manzon Allah ne ya zo ya karɓi sallar. Ma'ana shi ma yanzu ya zama mamu, manzon Allah ya zo ya karɓi limancin. Na'am, Shaykhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah ya gafarta mishi, ya ce da gaske ne suna ganin Ka'aba tana zuwa kewaya su, suna ganin wani yana zuwa yana karɓan sallar. Yace amma menene? Yace shedanci ne na shedanu suke dan su batar da su. Shedanun ne za su zo da ainihin Ka'aba, sai yana zaunan a soro sai ga Ka'aba ta zo tana kewaya shi, sai ya rudi cewa shi fa ba sai ya je ba, ita take zuwa. Rigiji gabji. Ka san ko budurwa ce kake da ita aka ce ita ke zuwa taɗi, kai baka zuwa, ai kai ka kai cikin sama. Balle Ka'aba kuma ta taso ta to tambayar ita ce, lokacin da ta taso daga Makka ta dawo Madabo tana kewaya ka, mutanen da ke taruwa a can Ka'aba su kuma an tsai da su ne? An tsai da su ne cewa ku tsaya ta tafi ta kewaye wani sayyidi a Kano? Ko kun fahimci wannan da kyau? To duk wata fassara da ka fitar da ita in ta saba wa waƙi'in abin da yake ba za a yadda ba. Game da limanci kuma fa, Ibnu Taymiyya ya ce eh, mutum yana sallah in ya saka wannan irin muguwa aƙida a ran shi, sai ga wani da alkyabba da rawani ya zo ya karɓi sallah, ya ce shedanu ne kawai. Mutum baya zuwa sallar juma'a, gashi a angoku sai ya ce saboda shi a Ka'aba yake sallah. Ibnu Taymiyya ya ce gaskiya ne, suna zuwa, shedanu ne ke ɗaukan su su kai su. Mutum bai taɓa zuwa hajji ba, a yadda zai je biya kuɗin alhazai, kuɗin guziri ko kaza, amma kuma sai alhazan anguwarsu su ce sun gan shi a Arafa. Ibnu Taymiyya ya ce gaskiya ne, shedanu ne suka ɗauke shi suka kai shi. Waɗannan maganganun gaba ɗayansu ku je ku karanta littafin Qa'idatun Jalila fi Tawassuli wal Wasila, wallafar Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani. Duk Ibn Taymiyyah yana daga cikin malamai da Allah ya musu baiwa game da sanin aljanu. Sai a ce ai wani sayyidi ya samu wani salati jiya da daddare, gashi a ƙarƙashin matashin kanshi, ana kawa Ibnu Taymiyyah ya gani sai ya ce wannan rubutun hannun aljanu ne. Da ya ga hannun aljanu ya gane. Wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum fa in ata'tumuhum innakum idhan mithluhum mushrikun. Shaidanu haka suke wahayi, haka suke rudin mabiyansu. Saboda haka sai mutum a ce baya zuwa sallar juma'a, mutum baya sallar idi, mutum baya zuwa aikin hajji, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Ko kuma haka siddan mutum ya matsa sai ya zama ƙarfi da yaji ya saba wa waƙi. Yanzu dan Allah in ba irin wannan mamakon damuna, ruwan sanyi, ruwan damuna ya buge ka ba, ya za a yi haka siddan hannunka ya sanyi kalau kamar kankara? Haka siddan jama'a hannun mutum ɗan adam ka taɓa shi ka ji yayi sanyi kalau. To sai mutum wai ya zauna wai saboda akwai waɗanda za su kawo mai ziyara daga Ilori, sai zauna sai sa hannun shi a kankara ya daure wuni guda, yana ɗagewa yana ɗan jin zafi, yana ɗagewa yana daurewa, dan dai hannun ya dahu ya yi sanyi sosai. In suka zo sai ana taɓa hannun shi ana ya ce hannun shehi sanyi. Hada mukhalifun lil waqi', wannan ya saba wa waqi'i. Wacce fa'ida za a samu hannun shi in ya zama haka? Ku karantar da mutane tsarkakakken addini, ku zaunar da musulmi lafiya, ku daina kawo musulmi confusion da contradictions. Ku bar musulmi su karanta Alkur'ani su bauta wa Allah. Ba wai kai sai an gane kai kai ne wane ba, ka isa a gane wane kai ne tunda ka iya Qur'ani, ya ishe ka daraja.
Wace irin daraja kuma kake buƙata? Sai an gano kai wani irin extraordinary human being ne. What does that mean? What does that stand for? Me amfanin wannan? Wacce fa'ida za ka samu in an gano cewa kai wani ifritu ne ko kai wani dajjalu ne? Ba wata fa'ida da za ka samu, sai ka kawo al'umma musulmi ruɗani. Ina fatar an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.